Ya na ga inji a kunne bayan kuma ko ina da wuta, ko baki san an kawo wuta ba? Rehan.
Takardar NEPA ne da suka kawo bil. Sun ce wancan watan ba a biya su kuɗin ba, na wannan watan ma ba a biya su ba.
Shi kuma wannan mukullan da kika bani shine ban gane ma'anar bani su ba.
Na baka ne domin ka rufe gidanka. Ina so zan tafi gidan iyayena.
Rehan, kin san ƙarfe nawa ko yanzu? 11 dare fa. Ko me zaki dai kya bari sai da safe. Ya kamata duk abin da zaki ki riga yi da hankali.
Ai ni tuni hankali na ya bayyana a jikina, na kuma gane a wani hali nake ciki. Yanzu haka bani da burin da ya wuce na fita daga cikin wannan bakar rayuwar wanda babu haske ko kaɗan a cikinta.
Kin san me bakin ki yake faɗa kuwa ko kawai faɗa kike?
Abin da nake faɗa ƙarya ne? Ƙarya ne abin da na faɗa? Me farin ciki na a cikin gidanka? Faɗa min kaso ɗaya a cikin farin cikin ma'aurata ba na samun ko ɗaya. Ka kulle ni kamar wata 'yar fursuna. In za ka fita ka kulle ni, in ka dawo ka kulle ni. Na ce zan yi aiki don ya ɗebe mun kewa. Kaki! Sai idan kana zargi na, me yasa ka aure ni? Me yasa? Yanzu ina so na dawo zuciya na farin ciki da ta rasa a baya. Domin kai ba mutum ba ne da za ka wadata zuciya na da farin ciki. Don haka ina so na bar maka gidanka.
Wait. Rehan, saboda na hana ki aiki shine kike so in sake ki? Ok. Ki kwantar da hankalinki. Kar ki manta yanzu kina ɗauke tare da ciki. Kuma kin san ko kin fita aikin gwamnati ba zai yiwu ba. Dole sai kin haife. Ki bari idan kika haihu zan sake ki. In ya so ki je ki aiki, ba aiki ba ki zama gwamnati ma.
Babu cikinka a tattare da ni, domin cikinka ya daɗe da zubewa a jikina.
Me? Ciki na ya zube?
Baka ga alama ba?
Ki ɗauki akwatin ki ki fita. Ki fitar mun daga gida na sake ki. Saboda na hana ki aiki shine zaki kashe ɗan cikin ki. Ga akwatin ki ɗauki ki fita.
Sadam, na gode. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma ni idan ina da hakkinka, ina roƙon Allah ya bi maka kadinka. Idan ka cuce ni na yafe maka.
Yawwa Saddam. Wannan
An sa wayan nan. Waye?
Mutum ce.
Cewa ne ka kira ta?
To ayin banda abin ka gani ne ta inda aka hau, ta nan fa ya kamata kuma a sauka.
Me yasa kake mun haka ne? Ni ba na san irin wannan shishigin da kake mun. Ko na ce maka kira ta? Gashi da Allah. Ka karɓa.
Ba za ka ansa ba?
Kar ka sake mun irin wannan, ba zan amsa.
Kaga Saddam. Saddam.
Salamu alaikum. Hello.
Baiwar Allah. Baiwar Allah. Lafiya dai?
Wallahi tuƙi nake. Sai nake ga duhu a cikin idona. Ba zan iya tuƙin ba. Shi na ce bari in ɗan faka. In na samu sauƙi, in na ga zan iya sai in tuka in kai kaina gida.
To bari a kira miki likita mana ya taimaka miki.
Kada ka damu. Idan na huta, idona ya buɗe, insha Allah zan iya kai kaina gida.
To in ba matsala in kai ki mana ni gidan, in dai ba wani problem sai in kai ki.
A'a, kada ka damu. Idan na samu sauƙi, na ji sauƙi minti 2 zan yi driving in je gida.
No, kar ki damu, is risk a cikin wannan dare ki tsaya akan hanya haka. Kar ki damu, ni I'm policeman now. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari a je a kira likita.
A'a, kada ka damu. Tunda na ƙaraso gida, idan na shiga zan sha magani. Sannan na kira likita na. Amma ka taimaka ka kai ni ciki, wallahi ba zan iya shiga ba, jiri nake ji.
Eh, ina jin ka.
A mun yi baƙi ne manema labarai. Sun zo ne suna so su yi hira da mu domin gudanar da harkokinsu.
No, kar ku sake ku yi wata magana da wani ɗan jarida. Ka gaya musu wannan umarni na ne.
Kai, duk wani reporter da ya kare muku magana, ku ba shi lambar wayata, ni na san yadda zan da su.
Okay, thank you, sir.
Khalil, da fatan ka adana kuɗin nan yadda ya dace.
Na musu ma'adana mai kyau domin kuwa na saka su a cikin ƙaramar loka.
Masha Allah. To haka abin yake.
Ni kuwa Saddam, akwai magana nake so mu yi amma sirri ce.
Ina sauraron ka, ka faɗa kanka tsaye.
Su wa'annan kuɗaɗe, me zai hana ba za mu ɗauka ni da kai mu raba su ba mu yi 50-50?
Amma gaskiya Khalil, ka ban mamaki, ina hankalinka yake? Ya kuɗin da ba halaliyan ba za mu ɗauki buri mu saka a kai? Wannan bai dace ba gaskiya.
Sadam, ina cikin hankalina, na san abin da nake. Su waɗannan kuɗaɗe da kake gani, kuɗi ne kuɗin banza, da su da kuɗin iska, kuɗin aljanu duk ɗaya ne. Ko mu ci ko kar mu ci, ka sani cewar ɗiban kuɗin nan za a kai su baitul mali. Kuma mu gashi muna yi wa ƙasa hidima ko muna da buƙata.
To a gaskiya dai ni hankalina yana jikina. In kai hankalinka baya jikinka, gaskiya ni bana haka. Babu yanda za a yi wannan shawarar taka ta samu shiga.
Ba halina ba ne. To ni an gaya ma halin nawa ne? Dama ce ta samu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Officer, barka da warhaka.
Ranka ya daɗe. Ya welcome.
Wato ka matuƙar burge ni da ƙwazonka da haka iya kamo mutum babba mai laifi kamar Juda.
Wannan ba komai ba ne ai.
Amma sai dai wani abu nake hange. Ba ka tararradi ko kuma jin tsoron irin kaidi ko makircin da za su iya biyo ka da shi daga baya?
Ka san duk mutumin da kaga ya miƙe ƙafa yana tsula tsiyarsa, to hukuma ita ta ɗaga masa. Amma duk lokacin ta buƙace shi, to tana iya samun sa ko a raye ko a mace, dole ya zo hannunta. Kuma ka san gaskiya koyaushe akan ƙarya take. Da haka duk lokacin da shi mai laifi bai ji tsoron aikata laifi ba, so shi kuma mai gaskiya ba zai ji tsoron kama shi ba.
Haka ne, ka ce wani abu.
So have a seat mana.
Not really, tare, okay, good. She's even here, matata kenan. Anna, wannan police officer ne.
Sannan ka dai.
Yawa, sannu.
Wato mutum ne mai ƙwazo da kuma jajircewa.
Kwarai kuwa, ko jiya da dare ma na kalli ana hira da shi a gidan TV. Bari in je mana oda ko?
Ya kamata. Bismillah. Me kake kallo?
Ano, ka gane, wato irin ka burge ni saboda ka iya samun mace nitsatsiya kuma ga kunya.
Haka ne, inspector. Na gode.
Thank you.
Sai an jima. Me kike kallo? Tambaye ki nake, me kike kallo? Tambaye ki nake, me kike kallo?
Babu.
Babu.
Hello?
Hello, labai, ana ce.
Ana, lafiya?
Dan Allah ina buƙatar ɗauki daga gare ka. Barayi ne suka shigo min gida. Ina ji ya ji motsinka ne ya gudu.
Da fatan bai miki komai ba.
Babu abin da ya min. Sai dai ka yi haƙuri da kiran gaggawa da ne maka.
Ba komai.
Gidan nan ni kaɗai ce a ciki. Kuma gashi bashi baya gida.
Me kuma kike da buƙata, kuma me ya faru?
A'a, ina zaune ne a cikin falon nan. Sai na tashi na je na kulle ƙofa. Bayan na rufe ƙofa na dawo na zauna. Sai na gan shi a tsaye a bayana kamar yadda kake tsaye a bayana a yanzu.
Na ji, sai aka yi yaya?
Don haka na baka izini, za ka iya shiga ga duk abubuwan da suka faru a ciki.